أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كريب لرسل الله في الحشر سيد، كريب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. الله البريات أطفه، لقد أوسع الله البريات أطفه، لقد سلت الأرسال في الألو كلفه، لقد سلت الأرسال في الألو كلفه، لقد جل عن أن يبلغ الشعر وصفه، لقد جل عن أن يبلغ الشعر وصفه، كريم السجايا ملك الله كفه، كريم السجايا ملك الله كفه، رقاب الورى فاستوجبوا الإتق بالملك، كريم السجايا ملك الله كفه، رقاب الورى فاستوجبوا الإتق بالملك، هو الحق بالبرهان يعرف صدقه، هو الحق بالبرهان يعرف صدقه، هو الرتق للكدب الذي جل فتقه، هو الرتق للكدب الذي جل فتقه، هو الغوث بعد اليأس أدريك رفقه، هو الغوث بعد اليأس أدريك رفقه، كسيب مزن أكدل الأرض ودقه، كسيب مزن أكدل الأرض ودقه، فلا مجول يشكو ولا مقلة تبكي، كسيب مزن أكدل الأرض ودقه، فلا مجول يشكو ولا مقلة تبكي، لقد أوسع الله البريات أطفه، لقد سلت الأرسال في الألو كلفه، لقد جل عن أن يبلغ الشعر وصفه، كريم السجايا ملك الله وكفه، رقاب الورى فاستوجب الإتق بالملك، هو الحق بالبرهان يعرف صدقه، هو رتق للكدب الذي جل فتقه، هو الغوث بعد الياس أدريك ربقه، كسيب مزن أكدل الأرض ورقه، فلا مجول يشكو ولا مقلة تبكي.
Yace laqad awsa Allahu al-bariyata atfahu, laqad awsa Allahu, ya ce wallahi haƙiƙa Ubangiji ya lulluɓe albariyata bayi, ya wadace su da atfahu, rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda bai samu ba in dai halittarsa Allah to ya samu rahamar manzon Allah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Duk abin da ba Allah ba, annabi rahamarsa ne. Yace to Allah ya game halitta da wannan rahama, kowa ya samu, ba ta yi kaɗan ba sallallahu alaihi wasallama, kuma ba ta kare ba, tare da kowa ya samu kuma akwai ta tana nan. Haka rahaman mai yalwaciya ce, Allah ya yalwaci halitta da wannan rahama. Laqad sallatil arsalu, ya ce wallahi haƙiƙa manzanni sun yi sallah kalfahu a bayansa, fil ulwi a guri maɗaukaki, sai ga mala'ika manzanni a bayansa. Al'anbiya'u jami'uhum ahaya'u lamma atal baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi wala'u kana al-imamu wa kulluhum ma'muma. Shine liman, shine liman, kowa mamu ne a cikin manzannin sallallahu alaihi wasallama. To shine abin da yake faɗa ana, ya ce laqad jalla, wallahi annabi ya ɗaukaka wannan laɗin kullum lamul ƙasar ce, laqad wallahi haƙiƙa jalla, annabi ya ɗaukaka, ya wuce, ya fi ƙarfin an ayyaba lugar shi'ir wasfa, waƙa Ta iya sifata manzo Allah. Sai dai a faɗa abin da aka faɗa. Duk wannan baitukan da ake ta yi, ce ana da ya ɗan faɗa wani abu, amma ya wuce matsayin a ce wai waƙa ta sifata shi, ta faɗi wa yi shi. Ita ma waƙar wane ita, wane ita? Tunda akwai wani mai yabansa da yayyaban yayyaban yayyaban, sai ce wala in madahatu Muhammadan bi maqalati falaqad madahatu maqalati bi Muhammadi. Yace alal haqiqa idan aka ji baituka na sun yabi annabi, sai ta to alal haqiqa aka si ne annabi ne ya yabi baituka na, dan baitukan na sun yi kaɗan su yabe shi. Annabin ne ya yabi baitukan har na iya ambatansa da baituka, da haka baitukan ne suka ɗaukaka saboda na yabi annabi da su, amma ba wai wani abu na annabi na fito da shi ba. Ya ce karimu sajaya, mai girman baiwa, komai nasa ungo ungo ungo, komai nasa karamci mutunci, shi da karimu sajaya. Mallaka Allahu kaffahu, Allah ya mallaka wa tafin hannunsa. Me ya ba wa tafin hannun? Sai ce riqabal wara, wuyayen talikai, wuyan kowa a hannunsa yake. Fastaujabul itika bil mulki, sai suka zama mallakinsa kamar bayi, sai yake ta yanta su, kowa ya zama kamar bawansa, wuyan kowa a tafin hannunsa yake, shi yake ta yanta bayi, alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisi da Shehu Gibri mai yaka a cikin Annafil Diriya yake ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hazihi ummatu marhumatun, ya ce wannan al'umma abayyi wa rahama ce, azabuha bi aidiha, azabarta tana hannunta. Ita wannan al'umma in kaga an mata azaba, ita taiwa kanta da kanta. Yace fa idza kana yawmal qiyama, ya ce ranar alqiyama, dufiya ila kulli rajulin minal muslimina, za a miƙa wa kowane musulmi rajulun minal mushrikina, sai a kamo mushriki ɗaya sai a miƙa masa, sai ya riƙe shi. Fa yuqalu, sai a ce hadha fida'uka minan nar, ce ga musayanka nan a wuta, azabar da za a yi ma ta wuta kai musulmi, yanzu dorawa wannan mushrikin in ya shiga wuta shi azaba biyu za a yi masa. Fisa ya ce azabar ta tana hannunta, ma'ana kowa shi zai fanci kansa da kansa a hannun mushriki. Duk alfarmarwa, alfarmar ma'aiki alaihi salatu wassalam. Mala ya ce huwa alhaqu, annabi sallallahu alaihi wasallama shine gaskiya kuma shine mai gaskiya. Bil burhani yu'rafu sidquhu, da hujja ake gane gaskiyarsa, shi ba shaci faɗa yake yi ba, duk abin da ya faɗa hujja ta tabbatar da abin da ya faɗa. Ya ce huwa ratuku, annabi sallama rufi ne lil katbi alladhi jalla fatquhu, rufi ne na babban al'amari, babban al'amari wanda buɗe shi yayi wuya, duk abin da ya buɗe ba za a iya rufewa ba. Sannan shine yake buɗe abin da an kasa budewa, abin da ya rufe ba za a iya buɗe shi ba, abin da aka kasa budewa kuma shi ya buɗe, sallallahu alaihi wasallama. Yace huwal gausu, shi manzo Allah shine taimako, ba'adal ya'as, bayan fidda rai. Sai idan mutum ya fidda rai da taimako, in taimakon ya zo ya fi jin daɗi. Yace to shi manzo Allah taimako ne a lokacin da aka fidda rai. Udrika rifiquhu, sai an fidda rai sai a riski jin kansa da tausayinsa, sallallahu alaihi wasallam. Sai kowa ya shiga musibar da yana jin ya gama jirmiya, ya fidda rai, ba wani ɗauki da ya rage masa, sai annabi alaihi salam ya ka ɗauki. Yace kasayyibi muznin, tafin hannunsa kamar ru'a tafin, wato kamar girgije ne lokacin damina, akadalal arda wajhuhu, wanda zubar da ruwansa ya jika doran ƙasa ko ina ya samu, haka tafin hannun annabi alaihi salatu wassalam ya ce to shi manzo Allah falami walin yashku, falami walin yashku, ba wani harshe da yayi kuka in dai ya ba annabi to harshe ba zai kuka ba. Wala muqlatun tabki, Ba wani ido da zai zub da hawaye. In kaga an yi kuka ba a bi shi ba, in kaga an zub da hawaye ba a bi shi ba. Amma in an bi shi ba kuka ba hawaye, babu raki, babu wayyo, babu na shiga uku. Duk wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tabewa da shiga uku tana ga wanda bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Ya zo a wani hadisin daban, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa iza kuffat hasanatul mumini ko iza kaffat hasanatul mumini, idan kyakkyawan aiki mumini yayi ƙasa ya ƙi nauyi, a karaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi daqatan, sai maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da wani ɗan ƙaramin kati ka ulmulatin, kamar ɗan yatsa ɗan ƙarami, fayulqiha fi kifatil mizan, sai annabi ya ɗora shi a ma'aunin aikin Allah ci fiya hasanatihi, wadda hasanar ta yi rauni a ciki, fayar ji'a sai ya dawo nan da nan sai ya ga aiki yayi sama, yayi ya rinjayi mummunan aikin. Fa yaqulu zalika al-abdul mu'minu, sai wannan bawan da aka yi wannan taimakon sai ya ce lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce manzo Allah alaihi salam, bi abi anta wa ummi ma ahsana wajhuka wa ma ahsana kalbuka, man anta? Fan saka uwata da ubana, mamakin kyanka, wane ne kai wanda ka kawo min ɗauki a yanzu? Ga aiki na kyakkyawan yayi ƙasa, mummuna yayi sama, wuta kawai ta rage in shiga, ka kawo min wannan ɗaukin, waye kai? Fa yaqulu, sai ya ce ana nabiyuka Muhammad, ni ne annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Cewa hazihi salawatuka allati kunta tusalli alayya, wannan da kaga na kawo maka irin salatin da kake yi min ne, shine na kawo maka gudunmawa. Wa qad wuqita, an baka kariya, an tsare ka, a waje ma takunu ilaiha, fiye da yadda kake tunani. Sai ya fidda rai wannan bawan, ya ga wuta ce kadai ta rage ya shiga, sai a kawo masa ɗauki, kuma a ce wannan salatin ka ne daga irin salatin da kake yi mu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya bin mu da annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.